Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut les super étudiants. Comment allez-vous? J'espère que vous êtes en bonne santé et bon moment. Comment allez-vous? ‘Yan uwa, da fatan kuna cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon darasi cikin tashar mu ta Makaranta TV, wanda muka buɗe ta musamman don ‘yan uwa su koyi yaren Faransanci cikin sauƙi. Abin da ya sa nake muku cikin sauƙi, za ka yi karatu a lokacin da ka ga dama. Kana gida zaune, kana shago, kana ofis, duk dai a inda kake, in ka ga dama za ka yi ka shiga cikin Makaranta TV kuma za ka yi karatu hankali kwance. Kamar yadda muka muku darasi akan verbe guda huɗu, wato kalmomi guda huɗu, kalmar sani da kalmar tafiya da kalmar iyawa da kuma kalmar ɗaukawa. Mun yi muku akan présent, wato zahiri. Yanzu kuma mun dawo da darasi na biyu akan wannan kalmomin guda huɗu. Mun dawo da darasi akan su futur. Idan aka ce maka futur, kamar abu wanda zai faru a nan gaba, tukuna bai faru ba, shi ake cewa futur. Idan ka ji an ce maka futur, a nan gaba, passé composé ya riga ya wuce, présent kuma zahiri. Et si tu es nouveau dans cette chaîne, n'hésitez pas avant de cliquer sur les abonnés et activer la cloche pour ne pas rater notre prochain cours. To kafin mu shiga cikin darasi kai tsaye, ‘yan uwa, muna roƙon ku alfarma ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba su daure su taimaka su danna mana alamar subscribe, sannan su ƙara danna kan ƙararrawa, sai su ɗauki zaɓin sama. Ta haka ne a nan gaba duk darasin da aka ɗora a wannan tashar ba zai wuce ka ba insha Allah. Za mu fara darasi, on va commencer. Kada a manta, conjugaison de quatre verbes au futur. Jera kalmomi wato guda huɗu akan a nan gaba, kama a nan gaba ne za su faru. Duk abin da ka ji an ambata a wannan cikin darasin, to zai faru ne. Za mu fara da conjugaison ɗin savoir, wato sani. Na sani, ka sani, ya sani, wannan mun yi akan présent. Yanzu kuma kaman kana son ka faɗa wa mutum a nan gaba zai sani, za ka sani, zan sani, za su sani, shine verbe savoir. Futur, a nan gaba. Je saurai, je saurai. A, U za su dawo kaman O. A, U, O ne. Je saurai. Zan sani, wato a nan gaba kenan. Je saurai. Tu sauras. Tu sauras. Za ka sani. Tu sauras. Za ka sani. Il saura. Il saura. Zai sani. Elle saura. Elle saura. Za ta sani. Nan il namiji ake magana, elle mace ake magana. On saura. Wannan jumla kenan gaba ɗaya ta haɗa. On saura. Ga waɗanda sun kalli wancan darasin wanda muka fara, na gaya muku on da nous in dai a Hausance ne kaman duka kalmar ɗaya ne. Kuma ko da Faransancin ma duka ɗaya ne. On saura, nous saurons. Duka tana magana akan za mu sani. Amma nan on saura amfaninta shine kaman in kana cikin zance. Kana cikin zance za ka iya ka ce on saura, za mu sani. In kuma rubutu ne za ka yi ma mutum, za ka yi amfani da wannan nous saurons, za mu iya, za mu sani, za mu sani kai, il faut me pardonner. Za mu sani, nous saurons. Vous saurez, vous saurez, za ku sani. Vous saurez, za ku sani. Ga waɗanda mun daɗe muna darasi da su a wannan tashar, Da yawansu, ko kuma in ce duka, insha Allahu sun riga sun fahimci nous da vous da ils. Amma zan ƙara maimaitawa saboda akwai sabbi a cikinmu ba mu sani ba, kuma ko da sun taɓa karatun Faransanci ko kuma a'a, shigansu nan shine na farko, don mu bambance musu. Nous tana nufin mu, vous ku, kaman kun ware wasu kenan kuna magana kai. Vous ku, ils su, elles wannan kuma mata ne, su amma mata zalla. Nan ils kuma ta haɗa jumla da mata da maza duka take magana. Vous saurez, za ku sani. Ils sauront, ils sauront, za su sani. Ils sauront, za su sani. Elles sauront, elles sauront, za su sani. Nan elles mata, ils duka. Nan kuma mutum ɗaya, kai karan kanka kake magana, je saurai, zan sani. Nan shi verbe aller ne, kalmar tafiya. Amma nan ita kuma tana magana kaman za ka yi a nan gaba. Misali, kana da tafiya gobe ko jibi ko gata, to akwai abokinka ko kuma ‘yan uwanka, kana son ka faɗa musu cewa zan tafi wani lokaci kenan, ba yanzu ba. Shine nan yanda darasin zai ba mu ma'ana kenan. Nan verbe aller au futur. J'irai, j'irai, zan tafi. J'irai, zan tafi, wato kaman wani lokaci kenan, zan tafi, zan je wani guri. Tu iras, tu iras, za ka tafi. Tu iras, za ka tafi. Il ira, il ira. Nan il mutum ɗaya take magana. Elle ira, elle ira. Nan elle kuma mace ce, tana nuna mana mace. Nan il namiji, elle mace. On ira, on ira. Ga duk bayanin da na yi nan, insha Allahu mun riga mun fahimci me on da kuma me nous irons. On ira, za mu tafi. Il ira, zai tafi. Elle ira, za ta tafi. On ira, za mu tafi. Nous irons, mu za mu tafi. Nous irons. S ɗin za ka yi kamar za ka haɗa shi da E. Nous irons, mu za mu tafi. Vous irez, shi ma kamar nan ne, wannan S za ka yi ƙoƙarin haɗa shi da E. Vous irez, vous irez, za ku tafi. Kuna magana da wasu kenan. Ils iront, ils iront, wato shi wannan ma in kamar misali a ce an cire wannan L na mata da yawa, kaga S za ta bi bayan E, saboda E ita ma tana cikin C voyelle. Shine za ka ce ils iront, za su tafi. Mutane da dama kenan, za su tafi. Elles iront, elles iront, za su tafi. Mata zalla ake magana. Ils kuma ta haɗa duka. Nan mata, nan maza da mata da kowa. In ka ce ils ba a tantance kowa ba. Shine ils iront, elles iront. Za mu dawo gefen verbe pouvoir. Nan verbe pouvoir, wato kaman iyawa, zan iya ko za ka iya. Shi ma futur ne. Shi ma duk kalman da ka ji an yi akan mutum ɗaya ko biyu, ana nufin nan gaba, ko kuma kai karan kanka idan ka yi amfani da Ɗaya cikin wannan kalmomin, wato abun kana nufin nan gaba ne za ka yi shi. Futur. Verbe pouvoir au futur. Je pourrai. Je pourrai. Je pourrai. Zan iya. Je pourrai. Zan iya. Je pourrai. Zan iya. Tu pourras. Tu pourras. Tu pourras. Za ka iya. Tu pourras. Za ka iya. Il pourra. Il pourra. Zai iya. Elle pourra. Elle pourra. Za ta iya. Elle pourra. Za ta iya. Il namiji ɗaya, elle mace ɗaya. On pourra. On pourra. Za mu iya. Nous pourrons. Nous pourrons. Nous pourrons. Za mu iya. Nous pourrons. Za mu iya. Vous pourrez. Vous pourrez. Za ku iya. Vous wato kuna magana da wasu kenan. Vous pourrez. Za ku iya. Ils pourront. Ils pourront. Ils pourront. Za su iya. Ils kada a manta ta haɗa kowa da kowa. Sai dai da kai da wanda kuke magana ba kwa tare da wannan. Nan kuna tare da su saboda kun ce nous, amma nan ba kwa ciki, nan ba kwa ciki. Elles pourront. Elles pourront. Za su iya, mata kenan. Mata zalla ake nufi nan. Elles pourront. Za su iya, wato mata. Nan verbe prendre. Verbe prendre nan kuma conjugué au futur. Kaman ɗaukawa. Zan ɗauka, za ka ɗauka, za ka ɗauka. Je prendrai. Zan ɗauka. Je prendrai. Zan ɗauka. Tu prendras. Tu prends nan za ka tsaya. Dra kuma ta haɗa wannan. Ba a haɗa S yana nan amma ba a kira shi in dai za ka yi sautin kalma. Tu prendras. Za ka iya. Tu prendras. Za ka ɗauka. Tu prendras. Za ka ɗauka. Il faut m'excuser. Za ku iya yafe min saboda nan an sa S, nan kuma il mutum ɗaya take magana. Zan ɗan kurɓa ruwa in ɗan jiƙa maƙogwaro na, kuma zan yi ƙoƙari in cire wannan S, sai mu zo mu ci gaba da mu ɗora inda muka tsaya. Ok, c'est demi-tour parce que on a mis un S ici, mais ce n'est pas sa place. Et c'est pour cela que j'ai essayé ça et on va continuer notre cours.
To ‘yan uwa, mun sake dawowa, mun ɗan cire S ɗin da muka sa nan. Za mu ci gaba da wannan haruffan da suka ɗan rage mana. Il prendra. Il prendra. Elle prendra. Elle kullum mace, il namiji. Elle prendra. On prendra. Il prendra zai ɗauka. Elle prendra za ta ɗauka. On prendra za mu ɗauka. Nous prendrons. Nous prendrons. Mu za mu ɗauka. Vous prendrez. Vous prendrez. Ku za ku ɗauka. Wato za ku ɗauka ko kuma ka ce ku za ku ɗauka, c'est la même chose. Vous za ku ɗauka. Ku za ku ɗauka. Vous prendrez. Ils prendront. Ils prendront. Za su ɗauka. Nan ils har kullum mutane da dama kenan. Ils prendront. Elles prendront. Nan shi kuma mata da yawa ake nufi. Elles prendront. Za su ɗauka. Kada a manta wannan verbe savoir, wannan verbe aller, wannan pouvoir, wannan prendre. Conjugaison du quatre verbes au futur. Futur abu ne wanda zai zo a nan gaba. Kuma ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a bi wannan darasin a karanta shi da kyau domin a haddace shi, saboda shi conjugaison abu ne wanda yana da matuƙar wahala, sannan kuma yana iya sauƙaƙa maka Faransai ɗinka, za ka yi shi cikin hankali kwance ba tare da ka yi wani shakku a kai ba. In baka iya conjugaison ba, gaskiya Faransai zai ɗan baka wahala kamin ka fahimce shi. A duka-duka yau darasin namu nan zai tsaya. Har yau ni ne naku Malam Abdulmajid, kaman kullum ina muku fatan alkhairi, fatan nasara a cikin tashar nan da ma wanda ba sa tare da mu, ina ma kowa fatan alkhairi, fatan nasara. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Au revoir au prochain cours, mes amis. Kada a manta wajen yaɗa mana wannan tashar cikin social media kamar yadda da kuna yi. Ga waɗanda kuma sabbin shigowa ne kuma za ku yaɗa mana wannan tashar ta social media saboda ta samu 'yan uwa wanda suke da buƙatar su koyi yaren Faransanci cikin sauƙi, cikin hankali kwance a duk inda suke. Au revoir au prochain cours, mes amis super étudiants. Au prochain cours.